بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwana musulmi, ‘yan uwana ɗaliban ilimi, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama na fara wannan sabon shiri na karatu. Da fatan Allah ya ba mu ikon kammala shi, ya ba mu ikon yi cikin nasara, cikin inganci. Wannan sabon tsari ne na karatu da muke son fara shi yanzu insha Allahu cikin ikonsa. Wannan karatu zai zurka zuwa muku ne a kullum insha Allahu a daidai wannan lokaci cikin ilimi na alkawa'idul fiqhiyya, wato ilimin ƙa'idoji na fiqhu. Wannan ilimi ilimi ne mai matuƙar muhimmanci, bai gaza mafi yawan ilmoma masu muhimmanci na addini ba. In muka shiga ciki za mu ga menene wannan ilimi, me yake koyar da mu, yaya ake koyansa, meye fa'idansa, meye amfanonansa, suwaye suka yi rubutu a ciki, sannan kuma menene matsayinsa a addinin Musulunci. Hakanan in mun gama wa'innan duka za mu shiga zuwa ga su ƙa'idojin ɗaya bayan ɗaya muna bayanin ma'anonansu. Kamar yadda muka sani, a karatun baya mun yi karatu a wato a kwanukan baya mun yi karatu akan usulul fiqh. A taƙaice wannan karatu ya tafi, amma kuma an samu an kammala wani littafi ƙarami, Matnul Waraqat, a taƙaice ba tare da tsawaitawa ba. Wannan kuma karatu ne na alqawaidul fiqhiyya. Insha Allah wanda ya bi wannan karatun zai gane bambanci a tsakanin ilimin usulul fiqh da alqawaidul fiqhiyya. Wato dukansu dai wasu ilmoma ne guda biyu wanda suke ƙoƙarin taimakawa mutum ya fahimci addinin Musulunci. Suna da alaka da juna kuma suna da bambanci da juna, domin za dai mu ga inda suka haɗu ɗin da inda suka bambanta. Manufar mu cikin wa'innan jerin karatuttuka shine ya za a yi mu sauƙaƙe wa 'yan uwanmu masu magana da yaren Hausa waɗannan ilmoma wanda ana samun rauni cikinsu a cikin al'ummarmu, domin ilmoma ne masu matuƙar muhimmanci amma kuma sun yi rauni sosai a cikin al'ummarmu. Samun kaga wanda ya san usulul fiqh da kyau yana yin wahala, musamman a cikin matasa wanda su ne fatan al'ummarmu a gaba. Mun yi usulul fiqh, mun kuma zo gashi yanzu muna yin alqawaidul fiqhiyya. Gaba insha Allah, in Allah ya ba mu dama, za a yi mustalahul hadith, za a yi maqasidish shari'a, za a yi dukkan ilmoma da suke da alaka da ilimin addinin Musulunci wanda za su taimake mu wajen fahimtar addinin Musulunci. Fatar mu shine idan ɗalibi ya koya waɗannan ilmomin zai huta daga cikin wannan yawo da hankalin da masu riƙe microphone suke yi da shi. Domin a yanzu ba zan kira waɗannan mutanen malamai ba, amma waɗanda suke riƙe microphone suna yaɗa da'awa irin tasu, suna wasa da hankulan mutane, ɗaliban ilimi da amawa, su ce musu kaza shine addini, kaza shine addini, kaza ba addini ba ne, kaza kafirci ne, ai ta yawo da kwakwalwar mutum. To waɗannan ilmomin da muka sa a gaba domin karantar da su, ilmoma ne wanda za su kare kwakwalwarmu daga wannan ruɗani ɗin. Ba za mu koyar da kai wata aƙida ba, ba za mu koyar da kai wani abu ba, a ilimi ne zalla wanda zai ‘yantar da kai daga duhun jahilci, daga kuma ya kuma tserar da kai daga wannan ruɗanin da ake fama cikin shigar da mutane cikinsa. A yau karatunmu a cikin alƙawa'idul fiqhiyya kamar yadda na gabatar. Da farko kafin mu shiga cikin wannan karatu, yana da kyau mu sani shi ilimin addinin Musulunci ya kasu kashi biyu ne. Akwai ilimi na usul, akwai ilimi na furu'a. Akwai ilimi na usul, wato na maɓuɓɓugan abubuwa, in matattara inda aka samo abubuwan. Akwai kuma ilimi na furu' ɗin, wato ‘ya'yan itatun. Kaman wato za a ce ne da akwai ilimin da shi yana magana ne akan tushen itatuwan, sai kuma ilimi wanda ke magana akan ‘ya'yan itatuwan nan. Ilimin da ke magana akan tushen itatuwa ya haɗa da usuluddin, ya haɗa da usulul fiqh, ya haɗa da wannan alqawaid al-fiqhiyya din da muke magana akai. Usuluddin shine magana akan aqida, wato ina akan me addini ya ginu akai, shine zaka yi magana akan tauhidi, zaka yi shiga abubuwansa masu zurfi.
Sannan kuma usulul fiqh shi ma yana daga cikin asalolan addini, wato tushen addini din, domin yana koyar da mu ne menene hujja a cikin addinin nan. Wato mu sani Allah subhanahu wataala ya halicce mu ne, to ya halicce mu dan menene? Shine tauhidi. To amma bayan ya halicce mu dan menene kuma, to ta ina za mu gano yanda za mu yi waɗannan abubuwan? To wannan shine abin da usulul fiqh ke koyar da mu, ya ce mana babu hujja sai alqur'ani, sai kuma abin da alqur'ani ya ce mana shi ma hujja ne. Bayan wannan akwai wani abu da ake cewa alqawaidul fiqhiyya, wanda shine karatunmu na yau. Shi kuma yana ƙoƙarin koyar da mu ne wasu asrar, wasu hikimoma na shari'ar addinin musulunci. Me yasa Allah subhanahu wataala ya ce mu yi kaza? Me yasa Allah subhanahu wataala ya ce mu yi kaza? Muna yin kaza saboda menene? Muna yin kaza saboda hikiman menene? Menene abin da zai kai ya dawo mana a duniyance ko a lahirance, a zuciyarmu ko a jikunanmu? Wannan alƙawa'idul fiqhiyya yana koyar da mu wannan. Shi yasa yana da alaka mai ƙarfi da maqasid shari'a, wanda yana cikin jerin karatukan mu na gaba insha Allah. Yanzu a taƙaice, menene alqawaidul fiqhiyya? Me yake koyar da mu? Alqawaidul fiqhiyya muna gani kalma ce guda biyu, akwai alqawaid, akwai alfiqhiyya. To duk sanda haka ya faru kuma yana da kyau a manhajinmu a san menene kalma ta farko din take nufi, menene kalma ta biyun take nufi, domin idan muka haɗa su mu ga me za su bayar. Kalmar alqawaid a jam'i ne, a larabci ana ce ma irin wannan jam'i, wato kaman plural ne, abu ne akwai guda ɗayansa akwai mai yawansa. To wannan lafazin yana nuni akan mai yawan ne. Mufradinsa shine alqa'ida. Alqa'ida, to menene alqa'ida yake nufi? Alƙa'ida a yaren larabci, idan aka ce ƙa'ida ana nufin tushe ne, maɓuɓɓugan abu, asalin abu, abin da ake gina wani abu a kansa shine ake ce masa alƙa'ida. Al'asas kenan da larabci, wato tushen abu. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna. Sanda ku tuna sanda Annabi Ibrahim yake ɗaga tushen gininsa ɗin nan na gina Ka'aba. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida, yana nufin kaga nan ku tuna sanda Annabi Ibrahim yake ɗaga wannan tushe ɗin na gininsa. Haka nan yake faɗi a wata ayar, fa'atallahu bunyanahum min alqawa'id. Allah subhanahu wataala ya rushe ginin su gaba ɗaya tun daga kan tushensa. Kaga kalman alqawa'id dai ta sake zuwa kuma tana nufin wannan tushen dai da muka yi magana. Wannan a yaren larabci kenan idan aka ce alqawa'id ga abin da yake nufi. Amma a istilahi kuma me ake nufi da shi? Mun sani idan aka ce wato idan aka ce lugha da istilahi wani abu ne wanda mun saba jinsa, amma yana da kyau mu san me wannan abin yake nufi. Duk sanda aka ce ana tarifi a lugha, a yaren larabci, ana nufin cewa wato wanda bai san wannan ilimin ba gaba ɗaya, idan da za a faɗa kalmar nan me zai fahimta daga wannan kalmar? Wato balarabe ne amma bai san wannan ilimin ba, to idan aka faɗa wannan kalmar me take nufi a wajensa? To shine ake ce ma lughatan. Istilahan kuma ana nufin wani ittifaki na wasu al'umma suka ce mu idan muka faɗa wannan kalman, duk da tana nufin kaza ne a larabci, to amma mu idan muka faɗa ga abin da muke nufi da ita. To yanzu alƙa'ida a istilahi me take nufi? Tana da ta'rifat da yawa, an yi mata ta'rifat da yawa, amma za mu zaɓi wasu daga ciki mu kawo su domin muna ganin ƙila za su iya ba da ainihin surar da ake nufi. Al-Imam al-Jurjani a cikin littafinsa at-Ta'rifat, wanda wannan littafi ne mai muhimmanci wanda ake komawa zuwa gare shi domin sanin ta'rifat, wato definitions na wasu abubuwa na ilimi. To a cikin littafin nan nasa yana cewa al-qa'ida qadiyyatun kulliyya tantabiqu ala jami'i juz'iyatiha. Qadiyyatun kulliya, wato wata qadiyya ce kulliya. Kalmar qadiyya ɗin nan mustalah ne wanda masu karatun mantiq sun san me wannan kalmar take nufi. Qadiyya ce, qadiyya kuma tana nufin wato wata jumla wacce akwai hukunci a cikinta, kaman abin da malaman mantiq din suke ce ma at-tasdiq, ma yahtamilu as-sidqa wal kadhib ɗin nan. To shine ake cewa qadiyya. Yana da sunaye da yawa, ana ce masa da'awa, ana ce masa qadiyya, ana ce masa muqaddima, ana ce masa natija, haka nan da sunaye da yawa. Amma dai wato qadiyya, duk sanda aka ce qadiyya, kaman ka ce ne al-ilmu nafi'un, wannan qadiyya ce. To wannan alqa'ida ɗin nan ya ce qadiyya kulliya, qadiyya ce kulliya wacce ta game komai da komai, tantabiqu alaiha jami'u juz'iyatiha, Dukkan juz'iyyat ɗin, tunda kulliya ne, duk abin da yake kulliya kuma yake kulliya, to a ƙarƙashin sa akwai juz'iyyat da yawan gaske. To dukkan juz'iyyat ɗin nan suna shiga cikin sa, wanda ta hanyar wannan juz'iyya, ta hanyar wannan kulli ɗin nan ake gano hukunce-hukuncen wannan juz'iyyat ɗin. Wannan shine ake cewa alƙa'ida a cikin istilahi, kamar yadda al-Imam al-Jurjani ya faɗi. Wasu suna da ta'rifat ɗin da yawa, amma dai ta'rifin baya wuce wannan ma'anan. Akwai al-Imam al-Kafawi, yana da ta'rifi, yana cewa huwa al-amru al-kulli alladhi yantabiqu ala juz'iyatihi, ala juz'iyatin kathira li yata'arrafa minha ahkamuha. Wato qadiyya ce, wani lamari ne kulli wanda daga shi ne ake gane hukunce hukuncensa. Wani ma al-imam at-Tahanawi, wani babban malami, a Sheikh Ahmad Ali, babban malami a ƙasar Indiya, yana da littafi shi ma, Kashafu Mustalahatil Funun. Wani littafi ne wanda shi ma yayi irin na Aljurjani ɗin nan ne, ya tattara kalmomi da ake amfani da su a cikin ilmoma na addini, yayi ta'arifin su daidai abin da ya sani. A cikin littafin nan nasa yana cewa alƙa'ida abin da yake nufi shine wato ana amfani da shi a mustalah a cikin wasu kalmomi da yawa. Ana iya zuwa da shi ana nufin al'aslu, wato asalin abu. Ana iya zuwa da shi ana nufin al'asasu, shi ma kamar asalin abu ɗin kenan. Ana iya zuwa da shi ana nufin dabit, wato abin da ya tattare abu. Ana iya zuwa da shi da wannan ma'ana. Ana iya zuwa da shi a matsayin qanun, wato doka. Duka waɗannan kalmomi ne waɗanda a istilahi ana zuwa da kalmar alƙa'ida tana nufin waɗannan abubuwan. Amma dai umuman wannan shine sura. Wato alƙa'ida a taƙaice tana nufin wani hukunci ne kulliyi wanda idan aka faɗe shi to abubuwa da ke ƙarƙashinsa dukansu dole su shiga cikinsa. Kamar misali malamin nahau ya ce maka alfa'ilu marfu'un. Idan ya ce alfa'ilu marfu'un, wannan qadiyya kulliya ce wanda a ƙarƙashinta akwai Ahmadu, akwai Ibrahimu, akwai Aliyu, akwai Muhammadu, akwai Fatimatu, akwai Bintu, akwai Hindatu, akwai Saudatu, akwai dukkan waɗannan. Dukkan su suna shigowa in dai sun zo a halin da za a iya ce musu fa'ilu ne. Ismun marfu'un taqaddamahu fi'lun wa dalla ala alladhi fa'ala al-fi'l. To idan haka suka zo, to dole kuma hukuncin nan da aka yi na biyu ya hau kansu, wato marfu'un, su zama marfu'i, tunda an riga an samar da ka'ida din wanda ita ce qadiya kulliya din mu. Sai dai malaman fiqihu, malaman ilimi na fiqihu suna da wani nazara a cikin wannan abin. Su sun yi wani tarifi wanda suka ce ba qadiyya kulliya ba, sai suka ce kaman qadiyya ce aghlabiyya ko akthariya. Al-imam Tajuddin Abdul Wahhab ibn Ali ibn Abdul Kafi as-Subki, al-imam as-Subki, wannan babban malamin nan mai ilmoma, mai littafai da yawan gaske, yana cewa shi kuma al-qa'idatu hiya al-amru al-kulli allati yantabiqu alaiha juz'iyatun kathira yuta'arrafu ahkamuha minhu. Wato ita alƙa'ida ɗin nan tana nufin wani al'amari ne kulliyi. Mun dai san menene kulliyi, wato wanda ya game komai da komai cikin abin da ya suluhu lahu. Yace yantabiqu alaiha juz'iyatun kathira, wanda a cikin sa yana akwai juz'iyat da yawan gaske. Sai bai ce kulliya ba, wato bai ce juz'iyat, dukkan juz'iyat din suna shiga ciki ba, yace a'a, mafi yawa, da yawa a ciki. Yuta'arrafu ahkamuha minhu, wanda ana sanin hukunce hukuncen ne daga cikin wannan kulli, ana sanin hukunce hukuncen juz'iyat ɗin nan ne daga hukunce hukuncen kulli ɗin nan da aka faɗi. Wannan a taƙaice shine tarifin da al-Imam Tajuddin Subki yayi, wanda kuma shine mafi yawan tarifa din da malaman fiqh da usul fiqh suka tafi akan sa. Akwai al-Imam Ahmad ibn Ali Al-Hasani An-Nadawi, wannan babban malami ne shi ma a ƙasar Indiya, dan babban malamin nan na ƙasar Indiya shi ma Abul Hasan An-Nadawi, yana cewa a cikin littafinsa da yayi akan wannan fannin, shi yana ganin za a iya tarifin alqawaidul fiqhiyya da wani tarifi guda ɗaya. Yace kawai sai mu ce kullu huwa hukmun shar'iyyun yantabiqu alayhi ahkam qadiyyatun aghlabiyya, huwa hukmun shar'iyyun ala qadiyyatin aghlabiyya yuta'arrafu ahkamuha minha. Yace kawai wannan alqawaidul fiqhiyya shine wani hukunce hukunce, wata qadiyya ce kulliya wanda a ƙarƙashinta akwai ajza, akwai hukunce hukunce aghlabiyya, wato ba kulliya ba, aghlabiyya, Wanda ta hanyar sanin wannan ka'idan ake sanin hukunce-hukuncen wa'innan abubuwan. Misalin haka, kaman malamai da suke cewa al'umuru bi maqasidiha, dukkan abubuwa ana yin su ne, ana lura da su ne akan niyyan da aka yi su akai. Wato duk abin da ka yi niyya bai, aikin bai da amfani sai an itibari da niyya. To kaga anan wannan kaman an ɗauko ne daga maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam da yace innamal a'malu binniyat, wanda kuma wannan hadisin an ce yana shiga cikin dukkan abwab na addinin musulunci, dukkan abwab na fiqh. So wannan shine misali na ƙa'ida ko alƙa'idatul fiqhiyya. Wannan nan zamu tsaya a karatunmu na yau. Karatu na gaba insha Allah zamu shiga cikin bayani akan faɗaɗa bayani akan wannan alƙawa'idul fiqhiyya din. Sannan akwai wasu kalmomi wanda suna da alaka da wannan ilimi, za mu yi bayani akan su. Akwai ad-dabitul fiqhi, akwai al-kulliyatul fiqhiyya, akwai an-nazariyatul fiqhiyya, akwai al-qawaidul usuliyya, akwai al-ashbah wan nazair, akwai al-furuq da sauransu. Duka waɗannan wasu ilmoma ne suna da alaka da wannan, so yana da kyau mu san su domin mu san inda suka haɗu da wannan da inda suka bambanta da wannan ilimin da muke magana akai. Da fatan Allah ya haɗa mu a karatu na gaba cikin lafiya da cikin fahimta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.